Addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda 'yan uwa suka tsara akan cewar sun bani maudu'i akan zan yi magana akan sallah. To sallah lalle lalle aba ce mai girma, wanda ɗaya ce daga cikin ainihin rukunin musulunci guda biyar. Bayan kalmar shahada ko shahadataini, to sai sallah. To aba ce mai girma, wanda saboda girmanta ne ba a ba da ita kai tsaye haka ba ta hanyar wahayi, sai da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi isra'i, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ita. Sannan bayan ya ba da ita, saboda girmanta, wato kasancewar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da rauni akan wasu abubuwa, Annabi Musa alaihi salam ya ta ba da shawarwari wa ainihin manzo sallallahu alaihi wasallama akan cewar al'ummarsa masu rauni ne, ya koma a rage ta, wanda asali an ba da ita ne a dunkule sallah guda 50. Cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, manzo sallallahu alaihi wasallama yana kaiwa yana kawowa har aka rage mana ita ta dawo guda biyar ɗin da muke yi. To duka dai wannan wato rahama ce irin ta manzo tsira alaihi salatu wassalam wa al'ummarsa, domin shi mai tausayi ne kamar yadda muka sani. Sannan sallah wato aba ce mai girma, wato kamar yadda ta zo a cikin Alkur'ani dai, ita ba a yi bayani akan ta filla filla ba, ta zo ne a dunkule. Sannan malamai suka yi ƙoƙari suka fassale mana ita, suka yi bayani akan ta filla filla, wanda idan muka duba tun daga Bakara zuwa Nasi, bayan da aka yi magana akan farillar sallah ko sunnoninta ko kuma mustahabbanta. To sai malamai suka yi mana aiki, suka yi babi babi. Akwai babi na farillar sallah, akwai babi na sunna, akwai babi kuma na mustahabbinta da kuma fada'il nata. Suka yi mana bayani filla filla domin mu fahimta. To Allah ya saka musu da alkhairi. Wato sallah, Alqur'ani ya nuna mana cewar wato ita ayoyi daban-daban sun yi magana a kanta. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sannan a wata ayar Allah yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah wato tana ainihin hani wa alfasha da munkari, ma dama mutum ya kiyaye ta kamar yadda ya kamata ya yi ta. To saninta kuma ba za a santa haka ba, a ce ana yin ta daidai yadda ya kamata, sai an je wajen malamai an sunkuya sannan za a santa. Wannan shine ainihin shawarar da nake jawo hankalin al'umma akan ta kenan, akan cewa lalle ya kamata a dinga zuwa makaranta. Sallah ana ganin ta haka ana yin ta, to ba haka take ba. Kai ta ba kamar ra'aitan nas, sai ka je makaranta. Abubuwan ta suna da yawa, ba sa karewa. Kullum kana zuwa makaranta ma ya ka kare da ita, balantana baka zuwa. To saboda haka wajibi ne idan mutum ya ce shi masallaci ne, to duk halin da yake ciki na sallah, inda za a yi masa tambaya, misali idan kana tsaye aka ce kana karatun bayan naka da kai biyu yayin da kake yin kabbara harama, zaka ce musahabi ne. Karatun Fatiha menene? Zaka ce farilla ne. Tsayuwa domin karatun Fatiha menene? Ka ce farilla ne. Ka san abin da kake kenan. Me matsayin karatun sura? Sai ka ce sunna ne. Me tsayuwa domin karatun sunna a sura? Ka ce sunna ne. Me matsayin ruku'u? Ka ce farilla ne. Me matsayin dagowa daga ruku'u? Farilla ne. Me matsayin sujuda? Haka dai har aje ƙarshen sallah. To ka san abin da kake kenan. Sannan idan ta lalace, ya za ka yi ka gyara ta? To wannan mutum ba zai san wannan ba sai ya je makaranta. Akwai ƙabiliya, akwai ba'adiyya, akwai abin da idan kai masa sujuda kuma ka ɓata sallar baki ɗaya. To ba za a san wannan ba ko ba za a gane wannan ba sai an je wajen malamai, sai an je makaranta. Saboda haka ƴan uwa samari da ƴan uwa na almajirai, mu ci gaba da zuwa makaranta, mu dage. Ga malamai nan, ba sai ka biya komai ba, suna yin aikin ne don Allah kawai. Suna zaune, in ka zo tun daga safe har rana ta faɗi, in ka ga an tahi sai dai sallah kawai. Ba ko kobo suka ce a ba su ba, ba makarantu ba ne irin na zamani a ce sai ka biya kuɗin tam, sai ka biya wani abu, babu wannan. Suna yi ne don Allah, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. To saboda haka sallah aba ce mai girma, wanda idan aka je alƙiyama ba abin da za a fara tambayar bawa ita sai ita. Idan an samu ta cika daidai, to sauran abubuwa insha Allah za su zo da sauƙi. Idan aka samu bata yi daidai ba, to kaga al'amarin mutum ya lalace kenan. To saboda haka ya kamata, ya zama wajibi ga musulmi, in dai mutum ya kira kansa musulmi, to ya mai da hankali akan sallah, ya santa yadda ya kamata. Ba ka zo kawai kana yi haka kullum kana tafiya ba. Ka yi ta wataƙila ana so aiki ya ga cewar ya tafi inda ya kamata ya tafi, kamar yadda Allah yake ce mana ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. To ka yi sallah an je homa da kayarka ba ta tafi ko ina ba, kaga me kenan aka yi?
To saboda haka ya zama wajibi namiji da mace, in dai mutum musulmi ne, ya zama ya san sallah yadda ya kamata, domin ita ce ginshiki. Bayan kalmar shahada, kamar yadda na faɗa, shahada ta ni, ka yadda cewar Allah ɗaya ne, babu wani ilahu sai shi, ka yadda manzo sallallahu alaihi wasallam manzon Allah, annabin Allah ne, manzon Allah ne. To bayan ita ko kaga bayan wannan shahada guda biyu sai sallah. To ya zama wajibi mutum a ce ya san ta yadda ya kamata. Kar ka ɗau abin da wasa, ba a bar wasa ba ce. To saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu mai da hankali a kai, dan lalle wannan maudu'i maudu'i ne mai girma. Saboda girmanta ku duba, ba a ba da ita ta hanyar wahayi ba sai da manzo sallallahu alaihi wasallama ya tafi Isra'i da Mi'rajin nan da muke jin labari, sannan ya zo mana da ita. Kuma sannan sakamakon haka ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, saboda rauninmu ya nema mana sauƙi har ta dawo guda biyar ɗin nan. Cikin haka kuma idan muka yi biyar ɗin nan, ladan 50 ɗin nan za a bamu. To saboda haka ya kamata mu mai da hankali akan abin da ya shafi sallah ɗin nan, mu mai da hankali sosai, mu san menene farillarta, menene sunnarta, menene mustahabbinta, menene zai gyara mana ita. Wannan shine aikin da yake gaban mu kenan. Kamar yadda kuma na faɗa a baya, ita sallah inda ma dama an kiyaye ta, to tana hana mutum aikata wasu abubuwan da Allah subhanahu wataala baya son su. Kamar yadda ya ce inna salata tanha anil fashai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Lalle ita sallah idan ka kiyaye ta, dukkan waɗannan abubuwa da ake cewa na alfasha da munkari, za ka ga mutum baya aikata su. Mutum ya zama nagari, ya zama salihi, baya ɗaya daga cikin irin waɗannan mutanen da za a samu suna aikata irin ayyukan nan da Allah subhanahu wataala ya tur da su. Ya ce wala taqrabu kaza, wala taqrabu zina, wala taqrabu alfawahisha. Alqur'ani duk ya gaya mana wannan. Wala ta'tadu, tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka hududullahi fala taqrabuha. To idan mutum ya kiyaye sallah, dukkan waɗannan jan kunne da ake yi zaka samu ko kusa da wurin baya zuwa. In dai kai tsaye akan sallah, ka mai da hankali akan ta, kana yin ta yadda ya kamata, to dukkan wani abu da ka sani na sako za ka ga mutum ya kaurace masa cikin ikon Allah. To saboda haka ya kamata mu mai da hankali akan ta yadda ya kamata, mu santa kuma yadda ya kamata. Domin wannan maudu'i maudu'i ne mai girma, mai muhimmancin gaske. In aka ce za a yi ta bayani akan ta, wato bayanin ta baya karewa. Ita sallah bayanin ta yana ta faɗi, ba zai kare ba. Rikicinta yana da yawa kuma. Saboda haka zuwa makaranta shine zai sa mutum ya santa. Kana ta zuwa makarantar ma ya ka kare da ita, balantana baka zuwa kuma. Wani abu zai same ka a cikin sallah wani lokaci, ka rikice kai kanka, ka rasa ma me za ka yi. To amma sallah ba ta ɓaci in dai ba maimaita ta kai ba. Haka kullum malamai suke gaya mana. Dan ka yi ƙara raka'a ɗaya ko raka'a biyu ko raka'a uku ba ta ɓaci. Sai dai in adadin da ka maimaita ne, in mai biyu ce ka kai huɗu, to anan kuma ta lalace. Idan mai huɗu ce ka mai da ita takwas, to ta lalace. Amma dan ka ƙara ɗaya ko biyu, sallar ka bata ɓaci ba, akwai yadda za ka yi ka gyara ta. Wannan kenan. To saboda haka ita sallah wato tana da abubuwa da dama. Ya kamata kuma mutum ya santa yadda ya kamata, kamar yadda dai na sha faɗa a baya. Ba wai haka zaka zo kawai kana yin ta ba, ka san cewar azahar raka'a huɗu ce, la'asar raka'a huɗu ce, magariba uku, isha huɗu, asbahi biyu, kawai ka yi ka tashi. A'a, ba haka ba. To ga mutumin da ya zama muƙalladi kuma ya zama na bai san haka ba, to ya zama wajibi kullum ya dinga sallarsa a cikin jama'a, kada ya ce zai sallah shi kadai. Sannan malamai suka zo suka yi mata ainihin bayani akan ta, akan lokutanta. Kowace sallah tana da lokacinta, ba za ka yi sallah ba lokacinta bai yi ba. Misali a ce azhar yanzu sai ka zo kai 11:30, kaga baka yi sallah ba, muktarinta bai shiga ba. Sallah tana da lokacinta na muktari wanda in yayi sannan zaka zo ka yi ta. Yanzu misali mu ɗauki azhar, idan rana ta yi zawali daga 12 ta karya, to daga nan muktarinta ya fara, azhar kenan. Daga nan yana ta tafiya, yana ta tafiya har zuwa ila akhir alqama, lokacin da inuwar ka ta yi daidai da tsayinka, to kaga muktarinta ya zo ƙarshe kenan. To daga nan ana nan, ana nan, ana nan, muktarin yana tafiya dai har zuwa lokacin da inuwarka za ta linka ta zama biyun tsayinka. To a nan ne kuma muktarin la'asar zai fara. Larurinsu kuma yana tafiya ne tare har rana ta faɗi, da azahar da la'asar. Daga nan kuma rana tana faɗuwa, muktarin magariba ya shiga, ita ba ta da lokaci mai tsayi. Sannan isha'i, daga shafaƙin nan ya ɓuya, muktarinta ya shiga. Daga nan yana ta tafiya, yana ta tafiya har a kai zuwa ƙarfe 10 misali, duk kana cikin muktarin isha. Dan 10 ta yi baka yi sallar isha ba, ba za ka ce wai lokacin ta ya wuce ba, kana cikin muktari. Daga nan larurunsu yana tafiya ita da magariba har zuwa alfijir ya keto. To haka dai abun aka yi shi daki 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 daki. A kamar yanzu kuma a halin da muke ciki, la'asar wasu suna yi mata gaggawa, Suna yin ta ƙarfe 3:30, to muktarin la'asar bai shiga ba. Ko 4 da minti 10 kai sallah, ka yi daidai misali in a yanzu ne, saboda lokaci yana canjawa, wani lokaci rana tana canjawa, tafiyar ta yana canjawa. To saboda haka irin waɗannan lokuta ya kamata kuma mutum ya ce ya kiyaye su, ya san lokacin sallah. Wannan kenan. Sannan duk da ma dai muna magana akan sallah ne, akwai wasu abubuwa kuma wanda ya kamata mu magidanta mu ainihin farkar da mata na gida. Wani lokaci sai su yi zaman su shantake, ba sa yin sallah akan lokaci. Sai ka ga mace ta yi sallah sai wajen ƙarfe 3, ba za ta tashi ta yi a muktarin ba, kuma ba komai take ba. In la'asar ne sai wajen ƙarfe 5 ko rana tana nema ta faɗi za ta yi, kuma ba komai take ba, tana zanne. To irin wayannan abubuwa ya kamata mu mai da hankali mata da suke gida, muna farkar da su suna kiyayewa akan ba da sallah akan lokacinta. Wannan kenan. Sannan ita sallah nan da muke gani, wato aba ce mai girma a wajen ainihin musulmi. Yin wasa da ita, ko kaga mutum ya kwanta ya bacci da gangan, ba wani larura ce tare da shi ba, ba bacci yana daga cikin uzuri idan dai ba da gangan ba ne. To amma wanda gangan sai ya kwanta, hayyalu azahar din ta kusa sai ce bari dan kwanta, daga nan sai ya wuce. In ya tashi kuma ya hada azahar da la'asar, ko kuma ya kama baccinsa magariba ta kawo kai, kuma alhali a lokacin an hana yin bacci, makaruhi ne, kuma ya kama yin bacci, ko a ce haramun ne ma, ya kama yin bacci kuma har dare yayi, sannan sai ya tashi sai ya hada magariba da isha. Duk gayu suna yin wannan. To ya kamata a kiyaye wannan sallan nan ba a bar wasa ba ce. Ka sani cewar idan ka koma ga Allah subhanahu wataala, farkon abin da za a yi ma hisabi a kansa ma ita ce. Idan aka samu ta cika yadda ya kamata, falillahi alhamdu. Idan aka samu akasi, mutum ya san makomarsa kuma. To saboda haka aba ce mai mahimmancin gaske, kar mu yi wasa da ita, kuma mu koyar da iyalanmu ita. Allah yana cewa wamur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Allah subhanahu wataala yake gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallama, kai umarni da yin sallah ga iyalanka, kuma ka nuna musu cewar su yi juriya, su yi haƙuri akan yinta. Aba ce mai gata dai bata da dukkan dai abin da zaka yi ka gama ta, ka bata ma minti 10. Ka tsaya ka yi a cikin natsuwa, ka yi karatu yadda ya kamata da ruku'i da sujuda da komai, ba za ka wuce minti 10 ba. Ko mai raka'a huɗu ce misali. To amma sai ka ga mutane suna yi mata gaggawa, ruku'i ma baka warware shi ba yadda ya kamata, kuma ka tafi sujuda. Maimakon ka miƙe tsaye cak yadda ake so ka yi itidali, baka yi ba, kawai ka dungura ka tafi sujuda. Idan sujuda ce ka yi, baka ɗago ka zauna da gindinka yadda ya kamata ba, kuma ka sake komawa. Ƙoton kurciya kenan. To saboda haka masu yin irin wannan sallah su sani cewar ba sallah suke yi ba yadda ya kamata, su tsaya su mai da hankali. Idan aka je makaranta, malamai sun yi suna karantar da mu kullum, suna mana bayani akan ta filla filla, ga yanda abin yake, ga yanda abin yake. To saboda haka mu je makaranta ɗin nan da nake faɗa shine dai abin da nake sa suke tunasarwa akan cewa mu koma makaranta, mu je malamai su sake warware mana yanda ake ainihin sallah, dan har kwatantawa suke. Dan wani malamin zaka samu zai nuna ma ga yanda ake ruku'i, sai ce ka miƙe gadon bayanka da wuyanka ya zama ya daidaita, ka ware hannayenka, kar ka tsuke sawayenka, duk ana koya mana wannan. In wajen zama ne, ga yanda zaka juyar da sawayenka, ga yanda zaka cike kafarka ta dama, duk ana nuna mana wannan a karance da kuma amaliyatan. Bayan an gaya ma a baki, kuma ana nuna ma cewar ga yanda ake. Duk zaka samu malamai suna nuna ma wannan. Idan wajen tahiya ne, ga yanda zaka ajiye hannunka. Idan ka taso daga ainihin sujuda, to ka ɗora hannayenka akan gwiwoyinka. Yayin da kake tahiya kuma ka ɗora hannayenka akan cinyoyinka. Duk wannan bayanin ya zo cikin karatu. To haka ya kamata a ce mutum ya yi abin daki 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 daki. Duk da ma wani abun za a ce musahabi ne, to amma yanda aka zo da shi a cikin littafi a tsare, ya kamata a ce ka yi shi hakan nan dan ka samu cikakken ladan abin. To ina fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan wannan zama da muka yi. Zan takaita a nan. Kuma ƴan uwa da suka shirya wannan ainihin zama akan wannan majalisi, akan wannan faɗakarwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kuma ya taimake su akan wannan kyakkyawan niyya tasu. Allah subhanahu wataala, dukkan ƴan uwa da suke gida marasa lafiya da wanda ke asibiti marasa lafiyanmu, Allah ya ba su lafiya. Wannan fitintunu da suke damun mu a cikin wannan ƙwaryar gari, Allah ya kwantar mana da ita, Allah kuma ya kare abin da zai faru zuwa gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan kunci da ake ciki, dukkan inda musulmi yake, Allah ya yi mana shi, Allah ya kawo sauƙi cikinsa. Bijahi rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.